Bala qa'iman. Yanan ya tsaya. Kun ga wannan? Kuma tafiya 2471 kwa ga lafazinsa shine laqad atan nabiyyu sallallahu alaihi wa alihi wasallam subadata qaumin ko fa bala qa'iman. Iyanan ya tsaya. To anan Bukhari ya saba wa Muslim ta inda zan tabbata muku sun san ƙarya ne hadisin nan. Kuma tafi Muslim, ku duba 273 don ku ga Muslim na cewa haddasana Yahya ibn Yahya at-Tamimi. Kun ga gun? Akhbarana Abu Khaisama anil A'mashi an Shaqiqin an Huzaifa qala anil A'mashi an Shaqiqin, shine Abu Wa'il ɗin dai, an Huzaifa qala kuntu ma nabi sallallahu alaihi wasallama fanta ila subadati qaumin. Na kasance tare da manzo Allah sai ya tike zuwa ga bolar wasu mutane, fa bala qa'iman, yayi fitsari a tsaye. Fatana haitu, sai na matsa, sai na nufi nisa, matsa nisa. Fa qala udunu, sai ce matsu. Faɗa nautu, na matsa, hatta kuntu inda aqibai, sai da tsaya dab da kafafuwansa. Fatawadda'a, kuna ganin hadisin ko? Yi alwala. To mahallin shahidi, fa masaha ala khuffaihi, da yazo wanke kafa sai bai wanke bai shafi huffi. Laqad tajannaba al-Bukhari. To wannan kalmar fa masaha ala khuffaihi ita ta nuna Bukhari yana sanasarrai hadisi ƙarya ne. Rubuta shi yayi saboda hujjar da ya tanada da zai ga Allah, shi ya santa, amma ya san ƙarya ne. Za ku ga fa masa ala khuffaihi a riwayar a Amashu, duk inda Bukhari ya maimaita hadisin nan bai yadda ya faɗe ta fa masaha ala khuffaihi ba, babu wannan kalmar, bai yadda ya ƙara ta ba. Tajannaba al-Bukhari hadhihi al-lafz al-akhira fa batara li ilmi, saboda ni li ilmihi bima taqaddama min qawli Yunus ibn Abd al-Ala. Wa khalafa Muslim zalika ragma tasrihi Yunus bi adami sihhati ma qala Ashmashu farawahu. Wannan kuma ba Yunus bin Abd al-Ala bane, Abu Zur'a ne. Abu Zur'a li ilmi bi sihhati ma qalahu Abu Zur'a bi sihhati ma taqaddama min qawli Abi Zur'a. Me Abu Zur'a yace? Me Abi Zur'a yace? Abu Zur'a yace da Ibn Abi Hatim da ya tambaye shi wannan hadisi zuwa ga wa yafi inganci, ga Mugira ko ga Huzaifa? Me Abu Zur'a yace mai? Yace zuwa ga Mugira. Mun karanta da ku. Yace yafi inganci zuwa ga Mugira, inji Abu Zur'a. Yace to lafzar kalmar famasaha ala khuffaihi wadda a riwayar Mansur ibn al-Mu'tamir bai faɗi famasaha ala khuffaihi ba, sai ce saboda babu ita a lafazin. Sai ce to amma a Amashu ya ƙara ta, a riwayarsa akwai ta. Sai ce al'amashu ya ce rubbama dallasa, na kakkarɓi da shi da yawa yakan yi ƙunshi a cikin hadisi. Kun fahimta? Al'amashu rubbama dallasa, in ji Abu Zur'a ya ga Ibn Abi Hatim cewa ƙarya a Amashu yake ƙarara tadlisi yayi, ƙunshi ne ya ƙara ta yi. To ku koma Buhari kwa ga duk inda ya karewa a Amashu bai yadda da wannan famasa ala kufayin ba. Kenan abinda Abu Zur'a ya faɗa Buhari a kansa yake ƙara ta a Amashu yayi, shi bai faɗa ba ƙarara, aikace ɗabbaka ya datse ta duk a Buharin ka kawo min arewar a Amashu famasa ala kufahi, bismillah ga Baharul Adlas tana jiran kawo min. Kenan yana kan aƙidar ƙarya yake da wannan jumla da ya ƙara. Yanzu dan Allah jama'a, wanda ya ƙara harafi a hadisin Annabi mai hukuncinsa? Falle ta bawa maqadahu minan nar. To kuma wannan riwayar duk waccan raguwar sauran Mansurin nan Ibn Mutamir kawai ya musharaka da shi.
Hanyoyin nan mafiya yawan wanda suka karɓi hadisin nan duk takan Amashu ne. Gashi mun kama su. Abu Zur'a ƙarara ya tuhume shi da ƙara fa masa ala hufai. Buhari a aikace ya tuhume shi da ƙarata. Ashe sun san makaryaci ne. Kamar ba kwa gane ni. Da ba dan Buhari ya san makaryaci ba ne, me yasa bai sa fa masa ala hufai ba? Ya datse ta kenan ƙarya ce. A daidai sadda yake inganta hadisan Amashu ya san makaryaci ne. Jazakallahu khairan. Karatu na fito? Ba wai ingancin rawi ba ne yasa suke rubuta maganar nan? Faɗa ne. Sukan san mutum maƙaryaci ne su karɓi hadisinsa idan yana cikin tim ɗin wanda suke karɓa. Gaskiyarka ba ta kwatarka, komai gaskiyarka. Asimu sun kasa faɗar laifinsa, bai da kyan hadda da ya me a saboda sunansa Asimu. Abin da ya sani ja muku baya tuna wannan karatu, za mu shiga kan ci gaba da bayanin Abdurrahman bin Zaid bin Aslam. Kuna garin zaluncin da suka yi. Aka ce ya ruwaci hadisi munkari dan haka da'ifi ne. Satin da ya wuce muka karanta me hadisi munkari? Uhillat lana maitatani wa damani. Kalas, maitatani nan hutuwal jarad, hutuwal jarad ga sunan Buhari, ra'ayin Abubakar, ra'ayin Umar, ra'ayin bin Abbas, ga ta nan Muwadda mun karanta wadda hurma'u alhillu da lafazin nan na Abdurrahman. Haka suka rufe ido suka soke shi da hadisin da duk sun ruwaito shi da wani lafazin da wani isnadin, suka soki wani rawin da wannan hadisin. Jama'a ba zan tada jijiyar wuya ba. Wai ba ku ji sun yi shiru ba ne? Wai ban ce muku za su yi ba ne? To sun yi sauri shirin da suka yi. Har yanzu a 100 to mun ce sun ji 10, 90 na gaba. Inda sun zaci da ka nake faɗa, to an zo gun inda ba ƙasa ne ake gaddama kokawa. Jama'a kuna gani yadda ta fito ƙarar Buhari ya san a mashi shi ya ƙara jumla, me yasa ya datse ta? Muslim kuma ta waye yau shehinsa Yunus bin Abdul A'la, dan ga Abu Huzaima zamilinsa da suka karatu tare ya fasa masa kwai. Shehin mu ya gaya mana duk wani hadisi na maganar shafa akan wuffi a Madina in ba wannan na Bilalin ba ƙarya ne. Kenan saba wa shehin su suka rubuta hadisi. Kun ga mun kama Buhari ya san ƙarya ne, mun kama Muslim ya san ƙarya ne. Bugu da ƙari ɓata sunan ma'aiki suka kuma rubuta. Ga Abu Zur'a yana tabbata mana a kuma ƙaryar nan an san waye ta Mugira ne suka juya Huzaifa. Ya hayyu ya qayyum. Talafa Muslimun zalika ragama tasih Sheikh Yunus bi adami tasrihi bi adami sihhati ma qala amma shufarawahu wa ragama tasrihi Abi Zur'a. Yau kun ga a gaba gashi na gyara Abi Zur'a bi kulli amashi inna ma dallasa min qabl min qibali nafsi kama naqala zalika Ibnu Abi Hatim fil Ilal. Ku koma li Ilal karatun da ne muku juz'i na 1 shafi na 17, za ku ga Ibnu Abi Hatim Razi yana tabbatarwa da cewa Abu Zur'a ya ga masa hadisi ko kaɗan ba na Huzaifa ba ne, hadisi na Mugira. Sun ƙi yadda na Mugira ne saboda an ce Mugira ne an san annabi bai ba. Sun kafe na Huzaifa ne don suna son a tabbatar annabi yayi. Mu kuma muke cewa wallahi tallahi billahi duk wani mai tudu annabi ne ba da tudun. Duk ƙarfin alaƙar mu da mutum annabi ne ya haɗa ta. Idan annabi ya raba za a rabu cikin daɗin rai ba wani sake tunani. Alal aƙalli karar da za mu yi mu rabu da kai a iyagun. Amma in ta kama a rabu fan-fan-fan, ni dai akan annabi na shirya. Kama bayyantu fi ad-darsu salis wa sittun, darasi na 63 na yi muku wannan karatu. Ma qadara sama wal muhaddisuna min at-taqrir al-ujabi fi tabrir ma samu bil mudallisina siqat. Kakku manta karatun da ni muku mai muhimmanci. Yau gashi da kansu suna faɗar nan a cikin mudallisai, ma'ana mudallisai fa makareta fa, duk da dalisi ƙarya ne. Wannan tadlisi na taswiya, tadlisi na ta'amiya, duk tadlisi ma'anarsa ƙarya. In na taswiya ne ko ɗaukewa ko tsallakewa ko canjawa, Amma ba a shaihinka da ya baka hadisi ba. Na ta'amiya ko mun karanta kamar da ya faɗa a cikin manzumarsa, wato Muhammad bin Jazari al-Maliki, wa yaqdahu tadlisu litaswiyati wa jawwazu tadlisa litta'amiyati. Ku kula da wannan, wannan babban magana ce, tana fito muku da dalilin ta da jijiyata wanda suke ganin ka kayya su kamar da shi wancan gwarin ya dinga faɗa, ka kayya su ne, ka kayya su ne. To ban kayya su ba, sai dai da ni da su dukkan mu gaskiya gaba take da mu. Wai sun faɗa wa jawwazu tadlisa litta'miyati ko ba su faɗa ba? Ibn al-Jazari ya faɗi wannan a manzumarsa baiti na 130 da 46. Akwai ta ko babu wannan baitin? Akwai shi ba? Shine na 146 a cikin Alhidaya fi ilmin riwaya na Ibn al-Jazari al-Maliki. Wa yaqdahu at-tadlisu lis-sawiyati wa jawwazu at-tadlisa lit-ta'miyati. Sun halatta at-tadlisa, yin ƙunshi, yin kwange, yin dungu. Sun halatta ka yi dungu litta'amiti don ka makantar da mai karatu, ka makantar da shi kasa gane inda ka nufa. Yana cikin Urjuza manzumat Alhidaya ta Ibn al-Asir, Ibn al-Jazari afwan. Kuma na kawo muku sharhin da su suka sharhanta. Kar a ce to kai ka fahimci karatun ne, ai ka tambayi manya. Na tambayi manya, Sahawi shi ya sharhanci wa jawwazu tadlisa litamiyati, yace abin da ke kawo wa abu huɗu ne, iya abin da ya kawo. Na farko kaunin rawi da'ifan, na biyu kaunin rawi sagiran, na uku kaunin rawi mutaakhir wafati, na huɗu kaunin rawi muksiran